Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu kuma naku mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a daidai wannan lokaci zan gabatar da magani mai matuƙar muhimmanci wanda yake da ƙarfin tasiri domin kawar da zazzaɓin malaria. Kowa ya sani a mafi yawan lokaci mutane suna fama da zazzaɓin malaria kusan duk shekara. Wannan zazzaɓi ya zama ruwan dare, yanda ka san annoba, da zarar lokacinsa ya yi asibitoci cika suke yi da marasa lafiya. Duk inda kai sai ka ga ɗaiɗai ne mutanen da ba sa yin wannan zazzaɓi. Wani gidan in ka je za ka tarar duk wani na gidan sai da ya yi. Wani kuma sai ka ga ka je gidan ka ga rabin mutanen da sun yi fama da wannan zazzaɓi. Insha Allahu zan faɗi magunguna kamar nau'i uku wanda duk suka fi sauƙi a gare ka za ka iya haɗawa, to sai ka haɗa domin amfanin kanka in Allah ya so ya yarda. Da farko dai abin da mutum yake buƙata wajen kawar da wannan ciwo na malaria, akwai wani icce wanda mun sha yin bayani a kansa. Ba kowane icce ba ne ba face rai ɗore ko kuma sanga-sanga ko kuma a ce masa rai-rai. Wannan rai ɗore yana matuƙar kawar da malaria sosai da gaske, amma idan an haɗa shi da yaɗiya. Za a nemi ganyen yaɗiya da ganyen rai ɗore sai a haɗa su a tafasa, amma a tabbatar ana wankewa idan an ɗebo shi daga gona ko daji. In aka ɗebo sai a wanke shi sannan a tafasa. In an so za a iya kirɓawa kafin a tafasa, ma'ana a dafa. In an so kuma ba sai an kirɓa ba, sai a sa shi a tukunya a zuba ruwa a ɗora a wuta a dafa. In ya dahu sosai sai a tace, mutum ya riƙa shan ruwan safe da yamma ko kuma safe da rana da yamma. Insha Allahu zai yaƙi malaria. Idan ma bata kama ka ba, idan ka yi in Allah ya so za a samu sauƙi, da wahala ma ta yi wani ƙarfin tasiri a tattare da kai insha Allahu ta'ala. Sai magani na biyu. Magani na biyu shi kuma magani ne shi ma mai matuƙar sauƙi. Ganyen lemon tsami da ganyen goba tare da ganyen turare wanda ake kira dogon yaro. Wayannan abubuwa guda uku idan aka haɗa su ana sha kuma ana sirace da shi, shi ma insha Allahu yana yaƙar malaria salin alin cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sai kuma magani na uku. Magani na uku ba magani ne irin na gona ba, irin na Hausawa, irin maganin da zaka je ka siya a Islamic chemist. Abin da ake haɗawa domin magance malaria abubuwa ne guda biyar, dukkaninsu a Islamic chemist ake samun su. Suna da sauƙin samu, suna da sauƙin kuɗi in Allah ya so. Da farko za a nemi habbatus sauda, na ɗaya kenan. Abu na biyu za a nemi girfa. Abu na uku za a nemi irƙisus. Abu na huɗu za a nemi kanumfari. Abu na biyar shine garin zaitun ko kuma ganyen zaitun. Wayannan abubuwa guda biyar in dai aka same su, a auna yawansu ya zama daidai da daidai, sannan a haɗa a daka. Amma kanamfari sai a sa ɗan kaɗan.
Yanda ya samu, duk yanda ya samu aka sa shi zai yi. Sai a haɗa waɗannan abubuwa a daka su su zama gari, sai mutum ya riƙa sha a shayi ko a kunu. Insha Allahu suna yaƙar malaria sosai da gaske, kuma in mutum yana sha sai kaga ko da ta kama shi ba za ta yi wani tasiri a jikinsa ba da izinin Allah. Wannan ita ce tsaraba ta maraba da shigowar damuna. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.